Tashar da ke tsage gaskiya kuma ya ɗayantar da masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta ce sauye-sauyen da shugaba Tinubu ke yi a ɓangaren ilimi na samar da damarmaki masu yawa ga matasa. Gwamnan Kano ya kori wani hadiminsa bayan da hadimin ya bayyana gwamnatin, wato gwamna, a matsayin maci amana. Gwamnan jihar Oyo ya koka kan yadda gwamnatin yanzu bata so a faɗa mata gaskiya tare da yaba gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Yayin da 'yan sanda suka kama 'yan fashi da makami uku a jihar Cross River. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 6 ga watan Sha'aban shekarar 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan Janairun shekarar 2026. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai, Alhaji Muhammad Idris, ya bayyana cewa gyare-gyaren da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake aiwatarwa a fannin ilimi sun riga sun fara samar da damarmaki na gaske ga matasan Najeriya, tare da tabbatar da samun ilimi, daidaito da kuma inganci a jami'o'in ƙasar nan. Ministan ya bayyana hakan ne a Abuja yayin da yake karɓar baƙuncin shugaban Jami'ar Yakubu Gowon da ke Abuja, wadda aka fi sani da Jami'ar Abuja, Farfesa Hakeem Babatunde Fawehinmi, wanda ya jagoranci manyan jami'an jami'ar zuwa ziyarar ban girma a ofishinsa. A cewar ministan, shirye-shirye irin su asusun ba da rance ga ɗaliban Najeriya NELFUND, tallafin ƙirƙire-ƙirƙire ga ɗalibai da kuma inganta dangantaka tsakanin gwamnati da jami'o'i sun riga sun fara ƙarfafa fannin ilimi tare da samar da damarmaki na gaske ga matasan Najeriya. Ya ƙara da cewa a ƙarƙashin shirin sabunta fata ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, gwamnatin tarayya tana aiwatar da muhimman gyare-gyare a fannin ilimi domin tabbatar da samun ilimi, daidaito da inganci a dukkan jami'o'in Najeriya. Ministan ya kuma jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na ƙarfafa haɗin gwiwa da jami'o'in Najeriya, musamman wajen bunƙasa ilimin kafofin watsa labarai, haɓaka aikin jarida na gari da kuma tunkarar ƙalubalen yaɗa labaran ƙarya da rashin amfani da fasahar zamani yadda ya dace. Ya bayyana ziyarar a matsayin mai muhimmanci kuma mai ma'ana a wani lokaci, yana mai cewa ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kai, wato da wayar da kai, cibiya ce da aka sadaukar domin yi wa jama'a hidima wadda ta himmatu wajen tallafawa cibiyoyin ilimi ta hanyar bayyana su, sadarwa da jama'a, jagoranci da kuma daidaita manufofi. Ya tabbatar wa tawagar jami'ar cewa a shirye ma'aikatar take don cigaba da haɗin gwiwa da haɗaka mai ɗorewa. Ministan ya jinjina wa Jami'ar Yakubu Gowon bisa kafa sashen wato nazarin kafofin watsa labarai da sadarwa, yana mai cewa bayyana rarraben karatun mass communication zuwa fannoni na musamman a matsayin abunda ya dace da tsarin duniya. Ya jaddada buƙatar ƙarin hulɗa tsakanin ƙwararrun 'yan jarida da ɗalibai domin cike giɓin da ke tsakanin karatun aji da aikace-aikacen zahiri. Ya kuma bayyana jagorancin gwamnatin tarayya wajen bunƙasa ilimin kafofin yaɗa labarai da bayanai, inda ya ambaci yadda Najeriya ta karɓi baƙuncin cibiyar UNESCO ta ilimin kafofin watsa labarai, wadda ita ce irin ta ta farko a duniya, a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin yaƙi da labaran ƙarya da ƙarfafa amincewar jama'a ga labaran da suke samu. Tun da farko shugaban jami'ar, Farfesa Fawehinmi, ya taya ministan murna bisa jagorancinsa a fannin yaɗa labarai, sannan ya nemi goyon baya, haɗin gwiwa da jagoranci daga ma'aikatar ga sashen nazarin kafofin watsa labarai da sadarwa gabanin tantance shi. Ya kuma bayyana shirye-shiryen jami'ar marawa shirye-shiryen gwamnatin tarayya da manufofinta na baya, wato ta baya.
Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kori mai bashi shawara kan siyasa Sunusi Sirajo Kwankwaso tare da maye gurbinsa da Mustapha Bakwana. Mai magana da yawun gwamnan, Sunusi Bature Dawakin Tofa, cikin wata wallafawa da ya yi a ranar Asabar ne ya tabbatar da hakan. Hukuncin ya biyo bayan gwamnan da ya sauya sheƙarsa daga jam'iyyar NNPP da ya yi sanadin musayar kalamai daban-daban daga 'yan siyasar jihar Kano. Sunusi Sirajo Kwankwaso da yake na hannun daman tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana murabus ɗinsa daga matsayin. Cikin wani bidiyo da Sunusi Kwankwaso ya fitar da saƙonsa a ranar Juma'a, ya ce ba zai ci amana ba kuma ya aike da takardar ajiye aikin amma aka ƙi karɓa. Ya ce bayan kai takardar ofishin sakataren gwamnatin sun ce masa ba a ba su umarnin karɓar wasiƙar murabus ɗin ba, shi ya sa ya yanke hukuncin sanar da al'umma ta hanyar kafar sada zumunta. Hukumar hana fasa-ƙwauri ta ƙasa Kwastam reshen jihar Ogun sun tabbatar da harin da aka kai wa jami'ansu a Akokoro da ke Iwoye a ƙaramar hukumar Imeko zuwa Afon da ke jihar. Mai magana da yawun rundunar, Mr. Zakari Chado ne ya tabbatar da faruwar harin cikin wata sanarwa a yau Lahadi a Idiroko. Chado ya ce lamarin ya faru ne yayin da wasu daga cikin jami'an rundunar suka rutsa wata babbar mota da ake zargi ta ɗauko ƙwayoyi da kayan maye da sauran kayayyakin da aka haramta. Kakakin ya ce sun yi wa biyu daga cikin jami'an mummunan raunuka a yayin kai harin da ya faru a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 4 na yamma. Ta cewarsa, kafin a kai musu ɗauki, tawagar ɓata garin sun ƙara kai wato sun ƙara kiran 'yan uwansu don kai wa jami'an hari. 'Yan bindigan sun buɗe wa jami'an wuta da ya kai ga harbin tayoyin motocinsu da lalatawa wato wanda ya haifar da zazzafan musayar wuta a tsakani. Tuni aka ƙaddamar da bincike don tabbatar da kama motar da waɗanda suka kai harin. Jami'an sun yi kira ga sarakunan gargajiya da al'umma da su ci gaba da bayar da haɗin kai don daƙile fasa-ƙwauri, wato fasa-ƙwaurin haramtattun kayayyaki da miyagun ƙwayoyi. Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram har ma da X. Za kuma ku iya bayyana ra'ayoyinku a lambar waya kamar haka: 08096399266. Ku dakace mu, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ce faɗar gaskiya ya zama abu mai wahala a gwamnatin da take ci a yanzu, tare da auna yanayin abin da ya misalta a matsayin yunƙurin neman shawara a lokacin gwamnatin marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Makinde ya bayyana hakan ne a jiya Asabar a birnin Ibadan, a yayin da shugaban Men of Issachar Vision Incorporated (MIV), Samson Ajetomobi, yake bikin cika shekara 60 a duniya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya halarci taron. Yayin da yake ganawa da Osinbajo, Makinde ya ce ya yi kewar shugabancinsa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Ya ce mafi yawancin mutane ba lallai su gane cewa me yasa abubuwa suka sha bamban tsakanin lokacin gwamnatin Shugaba Buhari da gwamnati mai ci a yanzu ba, inda ya ce wannan ba maganar siyasa ba ce saboda ba a wannan matakin yake ba. Gwamnan ya bambance gwamnatin marigayi da gwamnati mai ci a yanzu ɓangaren biyan haraji, tare da kokawa da gwamnatin tarayya na ƙin karɓar shawara. Kazalika Osinbajo ya yabawa yanayin mulkin Gwamna Makinde a yayin bikin.
Ya ce ya jima yana burge shi shekaru da yawa, da irin yanayin nasarorinsa da samunsa da natsuwarsa sun wuce shekarunsa. Ya ce yana daga cikin mutanen da Allah ya zaɓa. A nan kuma rundunar jami'an 'yan sandan jihar Cross River sashen yaƙi da masu garkuwa da mutane sun ce sun yi ƙoƙarin hana garkuwa da aikata fashi a birnin Calabar tare da ƙwato harsashi da kuma wasu mutane uku da ake zargi. Kamen ya faru da safiyar yau Lahadi bayan da wani ɗan fashi da makami da ake zargi ya yi ƙoƙarin yi wa wata mata fashi a unguwar Abangasan da ke titin Mbora. Cikin wata sanarwa da aka fitar a yau Lahadi daga mai magana da yawun rundunar ASP Sunday Itopa, ya ce rundunar ta kama mutane uku da ake zargi da yi wa wani duka da ya kai ga rasa ransa bayan yi masa fashi da makami. Sakamakon haka ne ta shiga farautar masu hannu a ciki, inda ta kama mutane uku daga ciki. A cewar sanarwar, suna ci gaba da bincike a kan lamarin zuwa yanzu. Kwamishinan 'yan sanda a jihar, Rashid Afegbua, ya yi Allah wadai da faruwar lamarin, sannan ya yaba wa jami'an bisa aiki da ƙwarewa wajen kama waɗanda ake zargi cikin gaggawa. Wannan na zuwa ne yayin da jami'an ke ci gaba da aikin tabbatar da kawar da ayyukan fashi da makami a birnin da karkara na jihar. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, Sani Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu yini lafiya.